اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 11 ga wata na Jumadal Akhira, hijira shekara 1438, wanda ya dace da 10 ga wata na uku shekara 2017. A tafsirinmu sati da ya gabata mun tsaya cikin Suratul Araf, mun tsaya aya ta 58 ta wannan sura Suratul Araf. Insha Allah yau za mu hara daga aya ta 59 ta wannan sura Suratul Araf. Bismillah Muhammad.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Na'am. ‘Yan uwa, wannan sura dai farko mun ji tana magana ko ta mana magana kan asalin samuwarmu a wannan duniya. Dalilin wani kuskure da babanmu Adam salam ya yi, wanda shine baban mutane gaba ɗaya. To wannan abin da ya kasance dai mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Adam da Iblis, Adam da matar shi zuwa ga duniya, da bayanin cewa wanda Allah zai aiko da manzanni da dokoki, wanda ya bi doka ta Allah ya koma wannan gida na aljanna, wanda kuma bi Iblis kuma shi kuma gidan wuta. To wannan Nuhu alayhi salam shine farkon manzo da aka aiko bayan lalacewar duniya. Kamar da ya zo a cikin ruwayoyi sun tabbata, bayan Adam alayhi salam sai da aka yi karni 10, mana shekara 1000 a saman ƙasa ba a san bautar wani Allah ba. Daga baya mutane ta hanyar girmama wasu magabata nasu, ta yin sura irin yadda ake a yau cikin garuruwa na duniya, a yi hoton wani don a tana da shi. Ta wannan hanya bayan tsawon zamani, asali mutanen ƙwarai ne, yau da gobe Iblis ya biyo ta wannan hanya ya ba su labarin uwayensu idan suka rasa ruwa suna neman agaji a wajen waɗannan bayan Allah na ƙwarai. Ina dai ake ga a yau neman tawassuli ko neman albarka wani mai albarka ya kai mutanen da yawa cikin shirka da Allah. Su ma wancan na farko abin da kai su kenan, mutanen ƙwarai ne. Ta hanyar wannan ne Iblis ya biyo baya kuma ya maida su bautar wani Allah. Kenu alayhi salam shine farkon wanda aka aiko duniya, farkon wanda ya gwagwarmaya da bautar wani Allah. Shine kenan a wannan sura bayan labarin Adam alayhi salam, Allah ke ba mu labarin wannan annabin Allah Nuhu alayhi salam. Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumi. Haƙiƙa mun sabaka mun aiko da Nuhu, mun aiko Nuhu manzo zuwa ga mutanen shi. Kina a matsayin ɗan saƙo na Allah wanda Allah ya ba saƙo zuwa ga duniya a wancan zamani. Daga cikin irin kira da ya yi, faƙali ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Ya mutane na akwai dangana abu cewa jama'ata, ya jama'ata, ya mutane na, ku bautata mu Allah shi kadai, domin malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta na gaskiya in ba Allah ba. Kuma yake gaya musu abin da yake guje musu, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, kuma ni ina guje muku azaba rana mai girma, ma'ana ranar kiyama. Wannan yan uwa shine farkon manzo mun za mu ga a cikin Alkur'ani sura ɗin gurungum Allah ya mai suna Suratul Nuh. Yan uwa, wannan iya karantar da kai mai da'awa cewa ashe da'awa ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ba a gajiya, ba a hushi a hasa, ko me ya biyo bayanta ka ɗauka. Ƙisar Nuhu alaihi salam akwai wannan karantarwa. Idan mun diba a waccan gajeruwar sura, wannan aiki da ya zo da shi ya yi baki iyawar shi. Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labarin inda ya zamana yake jaje, inda yake ma Allah jaje. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم، جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
نعم. فقلت استغفروا ربكم.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Akan dalilin yursilu sama alaikum.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين، ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
ألم تروا كيف
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Duk da wannan.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Me suka yi?
ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Me wa kana mimma khati'atuhum?
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Hasbuk. ‘Yan uwa, Allah ran ma ja wannan ayoyi masu yawa nan akwai darasi ƙwarai game da ɓangaren da'awa, da kai mai kira da kai wanda ake kira. A nan kaga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin wannan annabi na harko ko manzo na harko a saman ƙasa bayan Adam alaihi salam, bayan irin abin da ya tabbata na cewa manzo ne na Allah. Ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Ka san aikin ba kaɗan bane, iyawa Allah ya jaje ne tsakanin shi da Allah. Allah ke ba mu labari, ya ce ya Ubangiji, ni dai aiki da aka aiko ni, na kiraye mutane na dare da rana, bashi da dare bashi da rana, amma falam yazidhum du'ai illa firara. Kiran da nake yi dare da rana, maimakon su yi imani da ni su amsa kira, he ma ƙarin gudun gaskiya suke, adawa su kullun ƙaruwa take. Haka halinsu kenan. A bayan haka ya ce wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kaga halin, yace Allah, duk lokacin da nake rayu su kuma ina musu wannan kira ne dan amfanin su, dan ka gafarta musu kurakuransu na bautar wannan Allah. Ga mun wata kenan, amma dan adawa da rashin san maganarka, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, he su ɗauki yatsotsinsu su tone kunnan kan masu ji muke cewa dan adawa. Ku je wa Ba sa son majin shi. Idan ka zo wuce ta wajen shi ma, dan ma kaka ji me yake cewa, sai su sa yatsa a kunne su liƙe. Wasu ta kashau siyabahum, akwai nau'in adawa da aka mishi. Yace bayan sun liƙe kunne za su rihe kansu kan ma su ganni. Ku ji wannan abin da aka yi. Ba sa son jin shi, ba sa son ganin shi. Haka ya ci gaba da yi, ba ce wa asarru, wannan abin da nake kiransu na barin bautar wani Allah sun doge, sun ci gaba. Wastakabaru istikbara, sun yi girman kai wajen ɗaukan gaskiya. Ya zaka mun su a kawo musu wani sabon abu, abin da uwaye da kakannu ke yi, kai yau ka sabuwa. Suka yi girman kan ɗaukan gaskiya. Bai hasa ba. Ya ce sun mu inni da'awtuhum jihara. Ya Allah, duk da haka iya waɗin irin wai hanyoyi usulubin da'awa a cikin da'awa ko iya gama usulubin da'awar da ya bi. Ya ce na yi kira in zo alana cikin jama'a, a mazamni cikin kasuwa, ya kira kirsu zuwa ga Allah, ku koma ga Allah, ku wasa kaza kaza cikin mutane. Ina yi ahili sun mu inni alantu lahum wa asrartu lahum israra. Ya Allah, kuma na yi in daga murya, in sassabta murya, duk na yi. Duk nan wata hanya ya bari, dare da rana, cikin jama'a, ƙasa ƙasa, ka sama sama, ƙasa ƙasa, duk wata hanyar da'awa ba da biyu ba. Kuma yake faƙultu saka bi rabbakum innahu kana ghaffara. Ina gaya musu ku nemi gafara Ubangijinku, innahu kana ghaffara, Ubangiji na duk laihin da kuka yi idan kun tuba gare shi zai gafarta muku. Kuma sai ki gamsu wata fa'ida, ko ba a banza ba, aƙalla ya jero wasu fa'idodi guda biyar a hili gare su in su koma zuwa ga Allah. Ya ce yursilu sama alaikum midrara, idan kun koma ga Allah bayan ya gafarta muku zai zuban muku da ruwa mai yawa daga sama. Wai mudidukum bi amwalin, zai ƙara muku dukiya, abin duniya ta baku, a baku ruwa, a baku dukiya. Wa bani, zai baku diya albarka. Wa ja'al lakum jannatin, zai baku garake masu albarka. Wa ja'al lakum anhara, kuma zai baku garaken babu wahala ban ruwa, ƙoramu suna bi kurin ja za a kurin ruwa ji. Ɗan wata da wani abu cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara, mutane me ya same ku, me ya akan ku ke hana ku neman nutsuwa ku girmama Allah subhanahu wataala? Duk da wannan nemo da kiran ku. Yake cewa wa qad khalaqakum atwara, alhali Allah ya halicce ku atwara, kuna mani, dugon jini, tsoka, kashi, a suranta, a busare, a huɗu kaɗan wa duk wani abu bishe ku aya ga Allah ba. Atwara kowane mataki iya gwada kudura ta Allah. Mani ne aka maida jini, wani aiki ne aka yi, shi ma ya sa barka haka nan an yi wani aiki. Wannan jinin aka maida shi tsoka, wani aiki ne aka yi na kudura. Tsoka wannan aka maida ta kashi, wani aiki na kudura. Wannan kashin aka cika shi da duk abin da ake buƙata na kayan ciki da jijiyoyi da komi, duk wani aiki na kudura. Bayan wannan aka busa rai namiji ko mace. Duk wannan bai ishe ku ba girmama Allah subhanahu wataala. Me ce gaba da?
Alam taro kaifa.
Yake ce alam taro, duk yan yana jan hankalinsu na me su san girman Allah, saboda wannan shirme suke bauta ma. Buku ce alam taro kaifa khalaqa Allah sab'a samawati tibaqa, buku ga yanda Allah ya halitta sama bakwai, waje al qamara fihinna Nura, yanda Allah ya sama bakwai, ya sa wata mai haske a ciki, ya ba wata haske, waje al shamsa siraja nur. An ce daga nan ya tabbata cewa ashe an-nur haske ne wanda ke sababi daga wani abu. Ya ce waje ala shamsa siraja, ya sanya rana ita ce haske mai zaman kanshi. Kamar da ke tabbas cewa hasken wata ba rashi ba, haske ne ba mai zaman kanshi ba, haske ne daga rana shi ma ya samu yake bugo mana muna gani. Rana ita ce mai hasken, wata shi ma daga nan ya samu. Wannan duk aiki na Allah subhanahu wataala. Waje ala al-qamar fihi Nura, waje ala shamsa siraja, ya sanya kenan rana hutula mai haske. Bayan wannan ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Allah dai Ake kira ku kaɗaita, ba wannan gumaka ba, Allah da ake kira ku kaɗaita da ibada, asali daman shine ya samar da ku daga cikin ƙasa huɗu ku. Asalin halittar Adam an same ta ƙasa, kuma zan iya bayan cikin ruwa tabbatatta cikin Musnad Ahmad. Allah subhanahu wataala da ya halittar Adam ya sa an ɗauko ƙasa daban-daban daga wuri daban-daban. Aka gama ƙasar, aka cibra, aka dama ta, ta bi matakaiya, tana ƙasa, tana laka, ta fara yabki, aka koma kamar kasko dai, aka busa rai daga ƙasa dai. Allah ya tabin sai manzo Allah ke ba labari subhanahu wataala, yake cewa dalilin wannan ɗokowa da aka da ƙasa daban-daban, shi yasa halin mutane yake daban-daban. Kaga baki, kaga hori, masara masara, jajaja, gashi nan kafin oli, gashi garwaye da iri-iri. Maza ce daga wannan sababin ƙasar ce daban-daban wadda aka yi mu, shi yasa irin mu ma yake daban-daban. Yace haka wajen hali, kaga mai kaushin hali, mai taurin hali, haka yadda ƙasa take, wata mai tauri, wata mai taushi, haka halin mai yake. Manzo Allah ban labari. Wa duk wannan ana kwatanta ƙudurar wannan Allah da ake kira a kaɗaita da ibada. Shi ya halicce mu daga ƙasa, wannan daga ciki ya halicce mu, kuma zai maida mu cikinta idan kwana ƙare, wa yukhrijukum ikhraja, kuma ya sake hudda mu in lokaci yayi, lokacin kiyama. Wallahu ja'alakum arda bisata. Allah shine dai ya sa muku ƙasa kamar ga ta zaman shinhuda, ka sheka da gudu. Shine dai Allah ya ce da tusluku minha subulan fijaja, ya ba ku ƙasa don ku yi hanyoyi masu girma masu wadi, ku yi abin da kuke so na tahiya ko ina ku tahi.
Tasluku minha
Yan wa duk da wannan bayani da wannan jan hankali da Nuhu ya musu na ɓangaren matsayin ni'imomin Allah gare su, na ƙudura ta Allah, girman Allah, jawabi Nuhu ke cewa qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladu ila khasara wa makaru makaran kubara. Yace Allah, wannan kira da na yi, wa'annan jama'a tawa asauni, sun saba mini, kin sun ki amsa kiran da yayi. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladu ila khasara, maimakon su bi ni matsayin manzo na Allah, irin alkhairi da nake kiransa zuwa gare shi, alkhairin duniya da lahira, amma sai suka bi wani mai kira na bata wanda bai kara musu komi, duk ba bai kara musu komi illa tabewa. Kaga nan menene? Kaga zaka ga mai kira zuwa ga Allah wanda zaka samu amfanin duniya da lahira in ka amsa kiran Allah, amma kaga wai ga wani a banza batacce mai batar da su, shi suke bin kiran shi. A wannan ba shi ne halin mutane a yau ba. A yau halin mutane kenan, ana kiransu zuwa ga Allah, ba wani intiri ɗaya na al'umma kiran ku koma ga Allah, ku dogara ga Allah, ku koma ga Allah, ku bi dokokin Allah, kun manzon da ya aiko. Amma ba shi ne kira da ake kira sunna ba, kiran kitabun sunna ba. Mai wani intiri ake kira mutane bayan wannan? Wani kira Ahlus sunna suke yi bayan kiran bautar Allah, bayan bin manzon da Allah ya aiko? Mu ba Allah, mu kaɗai ta Allah da ibada, kan mu kira kowa sai Allah, ko mutum ko aljani ko wani wali, ka a kira kowa, Allah aka ce a kira, ko mun ce a kira su kakanninmu ko malam wani ko malamin mu. Allah kurin aka ce a kira ya ba, Allah kurin. A fasa surkulle, a fasa sihiri, a koma ga Allah kurin. Kuma manzo da Allah ya aiko a mai da'a, a mai biyayya. Me masu kishe kiran sunna? A ku ƙyale su. Ya za a ci kan malam wani a ce shi ba zai ce ba, kan malam wani abin da babu abin da ya hudi, kamar wani duk abin da gada uwaye da kakannu ku ce ba a yi wannan, yan a rataya a kulla a yi laƙani ne ba suka ce ba. A riƙe mu bayan Allah su tsaya kan gargajiya, abin da aka yi su ko mara kyau a ci gaba da shi, shirka da Allah, bin wani Allah, dogara da wani Allah, rantsuwa da wani Allah, ana nema a gyara, a wasu kira suke a gehi, a ku ƙyale su, sabon addini ne. Ko mai sabo? Ƙur'ani ne sabo ko hadisin? Me a cikin sabo? Akwai aya sabuwa? Abin da ake kira ƙur'ani da ke hannun kowa a buɗe aiki da ƙur'ani. Ba mu kawo sabo na Allah da yake hannunka, yake hannunku, shi aka ce a komo a yaki da shi. Kuma sunna da manzon da Allah ya ko hadisai dai akalla sun ba shekara 1000 da kusa rabi baya. Ba mu ce ba gani malama ne ko malamin mu, a hadisin suke hannun al'umma a ɗauka mu da kullum mu Addini a tace addini, a yi addini tacacce, ba shirka, ba surkulle, ba bid'a, a yi addini sak zuwa ga Allah kura. Shi ne kira sunna. Amma wasu na nan ana kira zuwa ga addinin Allah totar, zuwa sunna sak, amma suna kira a'a, ku ƙyale su. Yan me yan wa kiran ake na sunna, me a ce a ƙyale su, ka abi su, a yi mi, a yi gargajiya, abin da aka saba yi na surkulle da ƙur'ani, a kama ayon Allah a juya, a haukata wannan, a sa wannan, a wa wannan kurciya, a wa wannan magani, a ba karuwa, a ba ɓarawo, a duk abin da ake yi shi ne a ƙyale su kenan, a ci gaba da abin da aka gada marasa kyau. Shi mana wasu kenan. Kaga nan to shi Nuhu nan ke kira Allah, duk wannan kiran da yi, duk wannan bayanin da yi, ya ce amma gashi wattaba'u man lam yazidhu malu waladu la khasara. Sun bi wanda kiransu a sauni, ni ga kiran nake musu, amma sun saba mini, sun ƙi bin nawa, suna bin wanda dukiyar shi da ɗiyan shi ba sa ƙara mai komi illa taɓewa. Kaga da kenan wani babba ne a gari, wani wanda ake ji ne ake bi, ake bi, aka bar Nuhu alaihi salam. Ya ce wa makaru makaran kubbara. Ya ce Allah, wani mutane sun yi makirci, manyan gari sun yi makirci, makirci mai girman gaske. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghusa wa la yauqa wa nasara wa qad adallu kathira. Allah ya ce Nuhu ya ce ya Allah, sun yi makirci, makirci mai girma, domin sun yi kiraye al'ummarsu, kakku bar abin da kuka gada na bauta uwaye da kakanni. Sai aka jero manya-manya wani mutanen, kakku bar waddan ko suwa'a ko uka ko nasara. Ɗan wannan na ga muku labari ya tabbata ruwaya, asalin waɗannan sunan wasu bayan Allah na kware ne. Aka wayi gari aka ci aka ɗauke su abin bauta ba Allah ba. To shi suke kiran waɗannan abin da aka gada, waɗannan abin da ake bauta ba Allah ba, a ci gaba da bautarsu, a bar Nuhu alaihi salam da yake kira zuwa ga Allah. Haka ne aka yi ta yan uwa, kira zuwa ga abin da aka gada, iya kiransu zuwa ga Allah. Don wannan a yau na baku labari sati da ya gabata, a yanzu haka da yawa akwai bayan Allah na ƙwarai, sun ma addinin Allah hidima, sun yi aiki na ƙwarai, amma shaidan ya biyo baya ya dirmiyar da mabiya wajen girmama su, suka waye gari a cikin bautarsu. Na ku labarin Abdulkadir Jailani, iya cikin wanda malaman sunna suka ma shaida cikin Siyar A'lam an-Nubala, kudiba cikin malaman fatawa, dole Imam Zahabi, haka Ibn Taymiyya ya sun ma wannan bawan Allah shaida, iya cikin bayan Allah na ƙwarai, ana kyautata iya cikin waliyan Allah, ya shabka addinin Allah, ya aikin Allah. Amma ka koma yau kaga da yawa daga cikin masu girma shi suna kiran shi ba Allah ba. Mutum zai faɗi ya Shehu Abdulkadiri ko Jelani, sun kirkira abu da yawa wanda a littafan shi ya saba abu da yawa da suke yi. To ku ga kenan ba ruwan Abdulkadir da su, kar ku soki Abdulkadir, ku soki mai kiran shi. Ba ruwan Abdulkadir da su, ba ruwan shi da su. Haka nan kusa Dan Fodiyo, Allah ya kashe ƙawata mishi. Ka duba littafin Dan Fodiyo yanda yake kira kan tauhidi, kan sunna. Amma yau ka je yanda ake a hubbare kabarin shi. Akwai cikin kabilu wasu al'umma a cikin Nijar, a cikin nan zamci Afirka, wanda ma ba sa zuwa Makka he sun je hubbare. Duk mai jin ina ga BBC ko Lahadin Amurka, ina ji a wannan sallah ana tambaye shi a radio ya huɗu ga duniya, an je wajen taron na hubbare, suna cewa ai su wantan yan ya je nan kamar ya je Makka ne. Mutum shi radio haka yamma abin da haka na hakika haka suke. Kuma aka sa a radio ana tambaye su da yawa sun je hubbare, wasu maimakon su je Makka can ma ɗaya ne maka hali, kuma suna cewa ma ka je can da farko kayan ka je Makka wallahi. Kuma sallah suke, suna cewa musulmi ne, amma kaga da ake makabarin kaga shi, amma ba haka yadi ba, shi ba haka ba karantar take ba, bai karantar da haka ba, ya ma hana haka a littawan shi. To haka shedan yakan yi haka, ya biyo bayan mai gyara ya riƙa neman batawa. Amma shine hanya ta ƙwarar wajen magabata kullum ka san da cewa ya yi ƙoƙarin riƙe jigo shine littayin Allah da sunnar annabin da Allah ya ko. Amma idan zaka bi wani a hanya yakan iya ɓace kai ma ka bi shi. Shi mahimmancin kira Bautar Allah tatatta kan ibadar Allah kan kitabu wa sunna, a yi su kuma akan fahimta ta magabata na ƙwarai. Wannan shine aikin mabannata, su zo daga baya su ɓata gyara. Haka ne a yi hankali. Shi ma Nuhu abin da ya kai su kenan ya bar mutanen shi. Kada kenan kun ga da'awa aiki ne ba ƙarami ba, kuma wannan aikin tsawon shekara 1000 kai zakara kai shekara 30 20 hanzu abin shiru kace shiru ma alhamdulillah alhamdulillah ne yanka diba da'awar sunna a nan Allah alhamdulillah wanda ce shekara daga nawa, shekara nawa da sha alhamdulillah duk an gado kai shekara 50 ma 50 ce ma. Na imani horkon a huto da'awa da sunan sunna a Damagaran dai 20 ga watan janvier 91, le 20 janvier aka fara hutawa a hili, ba a masallaci ba, a hutu a hili a yi kiran sunna. Alhaji Ibrahim Bawa mai shinkawa shi ya fara zawwa nan daga Tasawa cikin malaman Nigeria, ya wa'azi a nan a majema arman Imam Magaji, arman Imam Magaji aka fara wa'azi da suna hili. Duka shekara nawa, shekara nawa ce yanzu kenan? Duka 20 da nawa ne? 20 eh 26 duka. To alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Da an kana birni ko ina ne masallaci ɗaya takka da ka zo majema, shi ma sallah guda biyar ce ba juma'a ɗaya, duk garin ne ka zo majema, kowa ya zo majema Ahlus sunna a yi sallah. Yanzu na juma'a ma nake Ahlus sunna, Imam Ahlus sunna akalla muna da zuwa takwas a nan garin, takwas inda ake juma'a ta kai takwas. Wannan limamin Ahlus sunna, wannan na goma ko to kaji an gara ma goma. Wannan duka Ahlus sunna na juma'a ba sallah guda biyar ba, da sallah ta guda biyar ɗaya gare mu. Akalla muna da masallaci inda ake sallah guda biyar wajen 40 ko da ko da biyu gare mu, 40 da wani abu, 40 da wani abu a nan garin. Ai alhamdulillah. To wai aikin da aka so da yanzu dubu ba shekara nawa yi dubu ya ba 50, amma illa yan jama'a kadan. Haba yan Allah shaidan mu. Kenan shine nan Allah ke labarin wannan bawa na Allah bayan ya kira faqali ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ya mutane na, ku bauta ta mu Allah, ina muku tsoron azabal wuni mai girma. Me suka ce? Qala mala'u min qaumihi.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Me ya ce kuma?
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Allahu akbar. An waƙa ji Allah, an waƙa ji da kunnan ka abin da aka yi ba yau aka fara ba. Duk wannan bayanin Allah ce qala al mala'u min qaumihi, manyan garin almala, manyan gari, majority masu iko a gari, masu hadi aji sun almala, masu hadi aji suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Kai Nuhu, mu muna ga kurin kai batacce ne kara, batacce ne hili, ba wani wuce ba, ga batacce a hili karara, kida kana magana batacce gashi mubin, dalal fi dalalin mubin. Qala ya qaumi, ya ce ya mutane na, laysa bi dalalatun, ni ba bata, ba bata ko ɗaya tare da ni, babu bata tare da ni, amma menene? Walakinni rasulun min rabbil alamin. Ni ba bata, ba na cikin bata, amma dai ni manzo ne daga ubangijin halittu gaba ɗaya. Kuma matsayina ko ba batacce ba ne, ni manzo ne daga ubangijin halittu gaba ɗaya. Uballigukum
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Kenan manzo ne daga wajen ubangijin halittu gaba ɗaya. Aiki na uballigukum risalatu rabbi, in isar muku da saƙon Ubangiji. Aiki na kenan kurin, ni ma kenan isarwa ce kurin, in isar muku da saƙon Ubangiji na. Yace wa ansahu lakum, kuma ina muku nasiha ne, ina ga muku zunzurutun gaskiya, ina ga muku zunzurutun gaskiya, ina muku nasiha. Kuma wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ina da wata masaniya daga Allah na ku ba ku san da ita ba. Ke ni manzo ne daga Allah, Allah na mun aike, iya ana muku kashan abin da zai biyo baya fa. Wannan shine Kamar da cikin Sahih Muslim, manzo Allah lokacin da ya zo hajjin ban kwana, irin wannan kamar da Ibn Kasir ke kawo ruwayar ƙarƙashin wannan mas'ala ta aikin manzo na Allah isarwa, yayi nasiha ga al'ummar shi. Yake cewa bayan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hutuba a ranar Arfa, a cikin bayani da ya ce ayyuhan nas innakum mas'uluna anni fama antum qa'ilun qalu nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahata فجعل يرفع إصبعه إلى السماء وينكسها عليهم ويقول اللهم اشهد عليهم، اللهم اشهد، اللهم اشهد. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya gamu da musulmi mahi yawan taron musulmi a Arfa, ya yi hutuba, ya hutuba, ya ce ya mutane ku innakum mas'uluna anni, za a tambaye ku a kaina saƙo da aka aiko ni zuwa gare ku na isar, kin za a muku tambaya a kaina. Fama antum qa'ilun, me za ku ce, wata amsa za ku ba da a kaina kan aiki da Allah ya aiko ni da shi? Nan gaba ɗaya taron Arfa suka ce nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahata. Mun ma shaida ya Rasulullah, mun ma shaida ka isar, ka ba da saƙon Allah, ka yi nasiha. In suka yi wannan kalma sai daga hannu sama, sai mai dace Allah kamun shaida kansu, Allah kamun shaida kansu. Ina ke daga hannu sama? Allah kamun shaida gawa, sai gwada ga mutane, sai da su uku, na zo na isar da komi. Yan wa dan Allah ga musulmi mai hankali, mai hankali, dan Allah wannan manzo a yau bayan ya koma ga Allah, wannan sahabbai ne tara mahi karamcin al'umma a wannan ƙasa bayan shi, kuma ya suka yi shaida ya isar komi ya isar. Kuma a wannan rana aka sabkar da cewa addini ya cika, addini ya ƙare, wata ni'ima ta ƙare. Amma a yau wani kurin ya ci ya ƙoshi, ya ilimi, ya tara karatu da sunan yaudara. Yaudara ce ma don karatun Allah kiramta zuwa ga Allah na manzan Allah ya sheka yan shi ne matsayin mutum malami bin maganar Allah da manzan da Allah ya ko. Shi ma manzan da Allah ya ko yan wa Allah mai shaida, shi ma bin wahayi ne ki. Manzo bai kaga ba, bi yayi kai ka kaga kuma ka tsira. Manzo Allah kai shi dan wa bi yake, Allah mai shaida bi yake, bai san zuciya, iya bi ne ko Allah ce kai kun yayi. Amma kai ga mutum ya ce ya koshi, shi ma ya kai tsara ma Allah addini, ko shi mai san Allah ne. To in dai addinin Allah ne, Allah ce ya cika. Inda duk wani ta kama shirme a ta shirme, in dai addinin Allah ne, shi Allah wadi kuma manzon shi ya wadi na isar, ba abin da ya saura, da abin da ya biyo baya to ba shirya bace. Kai imani da haka. Yace uballighukum, ina isa muku risalatu rabbi, sako na ubangiji na, wa ansahu lakum, ina muku nasiha, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu, na san da wani abin daga Allah wanda ku ba ku san da shi. Me ya ce gaba? Aw ajibtum?
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum. Shin mutane kuna al'aji, kuna mamaki ne cewa Allah ya sabkar da wa'ayi akan wani mutum daga cikin ku? Kuna mamaki ne? Shine kuke mamaki? Liyunzirakum, shi kuma wannan da Allah ya aiko shi ne, kuna mamakin Allah ya aiko da wani ya mai wahayi dan ya muku galgadi, kuma kiran bayan muku galgadi wani tattaku, iya muku wannan galgadi ne Allah ya aiko shi ya muku galgadi dan ku zamanto masu bin dokokin Allah, wala'allakum turhamun, kuma ƙarshen al'amari mun huwa aiko da manzala zuwa gare ku dan a ji kanku ku samu rahama ta Allah. Shine aiko da manzo na Allah, a shiryar da ku ku bi dokokin Allah, Ku samu rahama ta Allah, shine fa'idar manzon Allah cikin ku. Amma duk da haka
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Na'am, fakadzabu, Allah ce duk da wannan bayani da ya yi suka ƙaryatar da shi, ƙarya kake. Ku ji wa duk da wannan bayanin da ke annabin Allah ya manzo na Allah aka ƙaryatar da shi. Fa anjaynahu walladhina ma'ahu fil fulk. Insha Allah za mu je insha Allah a cikin Hud za mu ga dogon bayani insha Allah kan masalar nan za mu tsaya. A taƙaice Allah ya ce muka tsiratar da shi Nuhu alaihi salam wa man ma'ahu da sauran masu imani da shi ɗan jama'a kaɗan a cikin jirgi ɗaya kaɗai suka bi shi. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka dirmiyar da wayanda suka ƙaryatar da ayoyinmu. Kaga duk duniya duk yawan mutane ba ruwan Allah da mahi yawa, wannan ƴan kaɗan kin masu imani da Nuhu su kaɗai suka tsira. Allah ya dirmiyar da sauran wayanda suka ƙaryatar da shi. Me dalili? Innahum kanu qauman amin. Wayannan sauran mutane mutane ne makahi, nan makahi ba na ido ba, wanda ba sa ganin gaskiya, ba sa gane gaskiya, ana musu kira zuwa gaskiya idan su arhe ba ruwansu. Dalilin haka Allah ya halakar da su. Kuma na annabi za mu ji labari.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ɗan uwa wallahi kullum Qur'ani mutum mai karatu kamar karatun tanutsu, kamar karatun tanutsu tadabbur, shin zaka iya amfana da shi? In wani ɗan uwan zan ka tsaya an baka labarin Adam, an baka labarin Nuhu. Tsakanin Adam a takal da Nuhu shekarar 1000 aka yi duniya, kan 1000 aka yi ta huce. Yanzu yan uwa an zo an yi Nuhu, mun shi ɗan labari ne a cikin 'yan mintuna, labarin wata rayuwa ta wajen shekarar 50,000 ta wa'azi ko? Nuhu wa'azin ne da yi shekarar 50,000 ko? Ka ji abin an baka ɗan labarin a taƙaice tsawon yawan rayuwa ce aka yi a wannan duniya aka rayu. A nan aka rayu. Iya hudi rana ta hudo ta hwada ta hudo ta hwada, a yi wannan wannan ya mutu wannan ya zo, haka aka yi ta tsawon shekara 50,000 ana wa'azi. Kan sai ka gajiya shekara 50 60, kai ka gajiya abin kai abin haka gajiya abin ya kasa ganiya. 50,000 aka ana yi. Kullum wani wa'azi ne zunzurutu, a yi da dare, a yi da rana, a yi a jikin jama'a, a yi amma a gida, ta hanyar da biya bi. Yanzu an kare, an yi bayani, an naɗe fashi ta huce. Ka yi tunani a kanka wani ƙarni ne mai yawa gaske a duniya wannan aka yi ya huce. Amma wani labari kaɗan daga cikin labarin wannan ƙarnin, wannan ƙarnoni. Yanzu kuma Allah yake ce maka wa'ila adin, wasu kuma ta jama'a daban adawa, zuwa ga adawa. Su kuma ma'ana arsalna alaihim akhahum huda, mun aika musu dan uwansu Hud. Amma aka ce adawa sai kun gaji labari adawa adawa. Wasu jama'a ne da muke rayuwa haka suke ci suke sha suka mulki duk Allah ba su duk wani da ya ba dan adam saboda abin da bai ba mu ba, ƙarfin jiki da komi. Hatta kai suna alfahari muna shi da minuwa kuwa wahi mu ƙarfin ƙarfi da dukiya, suna isa suna ga su mi za da su ma sun kai dagawa kurin me ka kangare ni ma Allah, kangare ni ma Allah, me kangare ni ma Allah, Allah ba tsawon kwanaki. Da an tana ta ci malaman tarihi dan ba'a da shekara 300 ke balaga ma a ce ya kai namiji shekara 300 suke ta malaman tarihi. Ga girma dan waƙa saman abu ne wannan hodi. Ina ga duk masu karanta dai ko kallon abin da shayi kwanaki an gudu wani gawaki wannan kada kan labarin a littafi ne an gwado gawa tana nan ba ta ciccire ba a haɗe gawa wasu mutane. Wala wani da ya tsaya mutane masu binciko gawal a kusan kan gawal he kamar ya ɓace. Ko mutum ne gaba ɗaya mutum ne ɗan adam, amma mutum namu na yanzu kamar ɗan ƙarami kusan kan nashi, ɗan ƙarami ne kusan kan ƙashin kawal, ƙashin kawal haba kuma tuno ne ƙashin kawal kuma na kwabri kuma na a haɗe ƙashin kan a haɗe da wuyan ga su nan mutum da cikakke. A gwada ma an yi wasu bayi Masu girman halitta a wannan duniya. Sai Allah ba su iya kai ƙarfi, ba wani magana na'ura, za a je dutse a hannu a sassaƙa, a gyara, a gyara. Inda ɗan waza ka diba akwai gidajen saka gasa, amma baka je ba ka diba cikin abubuwan sadarwa, in ka ga kamar sai ana ma wannan abu zaka an wa dutse an mai taga an gyara an a cikin dutse, sai ka rasa da me aka yi wannan aiki da hannu dutse. Ina ga da na ga wata film da aka gwado garin ɗan wannan wai an yi sa an manta, sun zama tarihi a dawa. Mu a Qur'ani mun karanta, malaman tarihi sun karanta, sai ina ga wajen he a milu san wani abu, milu san wani abu nan aka ma gano wasu gidajen su a nan ƙasa wannan ne, wannan ƙasar wannan ta cikin wannan ƙasashen Khalij, amma cikin wannan, cikin Oman ne. An gwado gidaje a cikin ƙasa wurin an manta ana ta yi a saman ƙasa, a shigar suna ƙasa. Gidaje na dutse, yan wa dutse sai wannan ba ni ba wannan burji ba, burji ba, dutse ne wannan, wannan katon dutse, wannan sakara. Ga wannan katon namun na hanya kanya dutse kato gungurme me za a sassaka a gyara shiga a gida ciki. Haka suka raya saman ƙasa wannan, ga dukiya, ga ƙarfi, ga komai Allah ba su kan ba yi. To ya Allah ce adawa wa ila adin akhahum huda, adawa mun aika musu dan uwansu, aka ce na kabila ba na addini ba, dan uwansu ba Hud. Shi ma dai qala ya qaumi ibudullah, irin dai kiran guda ne, ya ce ya mutane na ibudullah, shi ma kiran dai kenan, ku bautata ma Allah. Duk kiran adawa suke yi, ai ku komo ku bautata ma Allah. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta na gaskiya wani ba Allah ba. Kiran shi kenan, ku bautata ma Allah, ba ku da abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Afala tattaqun, shin ba za ku yi tsoron Allah ba? Nan jan hankali ne, ku ji tsoron Allah, ku hasa bautar wani Allah. Me wata amsa aka ba shi ma?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Qala al mala'u min qaumi, qala al mala'u kafaru min qaumi, sai shi ma dai manyan gari majority masu hodi a ji a gari, su kullum suke magana, masu hodi a ji, manyan gari su suke da gari, su suke hodi a ji, wanda ake bin maganarsa a gari ko. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, he wa'inda suka kafirce ma Allah daga cikin jama'ar Hud, ga amsa ga kiran da ya musu, ku bautata ma Allah shi kadai, ba ku da abun bauta in ba shi ba, ba za ku yi tsoron Allah ba. Sai manyan gari suka ce, manyan gari kahuran, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkadibin. Kai Hudu, muna gani kai dai wawa ne kurin, jifa jifa wai annabi Allah ne, kai dai kun muna ga wata wauta ce tare da kai. Mun sai gani a gasa in ba wauta ba a wajen su, ya za a yi duk wannan abin da aka isko uwaye da kakannu na yi, abin da kowa ya sani ake karamawa ake girmamawa, ka ce duka a bari a komawa ga Allah ɗaya. Kai kuna kan kai dai wawa ne, subhanallah. Eh, kai kurin muna ga wawa ne. Wa inna lanuzunnuka min kadhib, kai ba ma magana wauta, muna ɗaukan ma cewa kai dai kurin makaryaci ne kurin Hudu. Kaji ba yan wa wannan haka aka ma annaban Allah ba kai ya kuma yi kai dan kira annaban Allah ne, manzannin Allah ne, daga Allah ce kai tsaye, amma ga irin amsa da manyan gari suka ba su. Muna kaiwa an ce mai wawa, an ce mai makaryaci, mai saura kai na ce maka ƙarya kai gama waki ya kai hushi ka fara faɗa ka wasa, sun ce makarya muke sun musu bin a'a ƙyale ya guri. Wannan amsa da suka bashi ta cewa kai wawa ne kuma makaryaci ne, ya mai da jawabi. Qala
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Allahu akbar. Qal, yanzu kenan an ce mai wawa kuma makaryaci ko shi ne ƙala ya ƙaumi, ce ya mutane har dai iya lallaba, ya ƙaumi na akwai kira na tausayawa na ya ɗan uwana, ya jama'ata, laysa bi tafa, ni dai ban da wata, ni ba wawa ba ne, ba wata wauta tare da ni, walakin ni, amma ni mene matsayina, rasulun min rabbil alamin. Kenan ba wawa ba ne, ni manzo ne Kuma daga Allah Ubangijin halittu gaba ɗaya, shi ne ya aiko ni zuwa gare ku, ba maganar wauta. Kuma aiki na
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballighukum risalatu rabbi, aiki na in isar mu da saƙon Ubangiji na. Kun ji ake annaba kenan, duk annaba ka suke, su ma ba su da su, ba su da ra'ayinsu, su kasa annabawan ƴan uwa. Kurin mutum ya zan taurin kai da tsaurin kai ke yi nashi. Annaba kansu kurin aikinsu su isar da saƙon Allah zuwa ga bayi, dan bayi na Allah ne, bayan Allah suke. Allah ya aiko wani manzanni su kirayi bayi zuwa gare shi. Shi ne yawan aikin manzannin Allah da duk wani mai kira zuwa ga Allah, ana kiran bayi ne a kyautata bayi, a kyautata alaƙarsa da Allah mahalicinsu. Shi ne yawan duk aikin da a wata ƙwarai, ba kira ba zuwa gare ka ko zuwa gare ku, a kira ne ake kiran bayi zuwa su gyara alaƙarsu da Allah, ko da za su yi wata illa ko kashe shi wannan ɗan saƙon Allah. Aikinsu su isar, su gyara alaƙar bayi da Allah mahalicinsu. Shi ne aikin duka manzannin Allah. Kenan muna kira ne zuwa ga Allah. Kuskure ne, ban kashe wannan ba. Kenan ya ce ina kira ne, ina isar muku ne da saƙon Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni game da ku ina mai nasiha. Mana mai ma nasiha, mai neman ka tsira, iya gaya ma ainihin gaskiya da neman alkhairi gare ka. Yan wa asalin nasiha kenan. Ba kai mutum kun da kun ka aibanta shi ka ce mai kawuri ne, kai dan wuta ne. A'a, mai da'awa da yake da'awa kira ne yake dan a gyara. Sabanin wasu kuma suka tsammani idan ana kira a gyara, an aibanta su ne, an bata addinin su, an ce musu kaza ne. Ai uwa, ba haka ba ne. Wani wadda awa da ake cewa kaza bid'a ce, kaza shirka ce, ba so ake kurin a zamana ga mushrikai, ga masu tauhidi, ga waye ai a nema ne ake mai shirkan nan da Allah ya fasa, wanda yake bid'a ya fasa ya koma ga sunna. Nema ne ake a gyara, ba aibanta mutane ba ne ake. Manuwa ce ta gyara gaba ɗaya, shi nasiha. Ba kuma ce kurin an kawo ta mutane ku kawure ne ƴan mutane, ba haka ce manufar kira ba. Kira ake yi a gyara ne, a gaya ma kaza shirka ce, kaza bid'a ce, kaza kahurci ne, dan kai ka tuba ga Allah subhanahu wataala, ka gyara wannan shirka ka fasa, ko wannan kahurcin ka fasa, ko wannan bid'a ka fasa, ka koma ga Allah. Shine manufar duk mai da'awa. Ba ba ne ba na zargi an bata mu, an zarge mu, haka ba zagin kowa. Kenan ni ina muku nasiha ne kuma amin, mana kenan ina ni mai mana ina da amana ce zuwa gare ku. Mana bana ina nan kan sako ne yanda aka faɗi haka nake isar da shi, babu cin amana. Ni mai amana ne, amini ne daga Allah, kuma amini ne gare ku, dan bana kawo muku abin da ba shi ba. In wannan ya kamata mu tsaya, ganin akwai bayanin da ya kamata mu gama shi a cikin satin insha Allah. Ƴan uwa, kahin nan idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu karatunmu da muke na Alwajiz, saboda ƴan waye mun waye gari da yawa suna aqida Ahlus sunna ma ba san me sunna ba. Dalilin haka insha Allah za mu sa darasi na Alwajiz shi kuma kan aqida ta salafus salih, mu san me haƙiƙanin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a insha Allah. Kenan a wurin karatunmu na Alwajiz na Talata za mu sa wannan darasi, zai da lokaci ya kare insha Allah. Kenan insha Allah wanda Allah ya saka zo Talata, muna da littafin Alwajiz za a ba wanda suka riga suka zo, wanda ba samu ba akwai application ta Android masu salula ke su ɗauka insha suka zawa mana karatu insha Allah wa ran Talata insha Allah. Ɗan wakahin nan ganin mun wani tunani so da yawa masu shirin Ahlus sunna, balle wanda ta cikin bid'a, shi iya ga an aka bi sunna babu kurin an kare roƙon Allah, an kare shi iya ga iya da buƙata wajen Allah, ana shi zuwa wajen dan tsubbu, an ce kai je wajen dan tsubbu, kai je wajen boka, kai ka to me zai yi? Ɗan washe dalilin haka insha Allah za mu riƙa kawo fa'idodi da karantar da hanyar kiran Allah ga mai buƙata insha Allah. Kullum ƙarshen karatun ko da minti 5 Za mu ɗauka kawo irin azkar wanda ya zo na ƙwaron a sunna ka yi shi kamar wancan mara kyau. Insha Allah a yau zan kawo muku, zan kawo hadisi guda insha Allah a yau. Insha Allah. Akwai ruwaya wanda Imam Ahmad ya ruwaito, haka Abu Ya'la, haka Imam Hakim. Cikin silsila sahiha na Albani, hadisi na 199, hadisin ya zo a nan. Wannan addu'a manzala iya ce masa habbai, ma asaba ahadan qattun hammun wala hazan, faqal Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukmuka, adalun fiya qada'uk, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Yace illa dhahaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu farjan. Qila ya Rasulallah, ala nata'allamuha? Faqala bala, yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha. In abin da ke wannan ruwaya, manzo Allah ke ce masa habbai, babu wani mutum guda da wani bakin ciki ko damuwa za ta sama kowa ne. Wata da dan wani damuwa, an kuɗi ga za ka samunta, in mai kuɗi ne, in mai mulki ne, balle talaka, kowa ko tashi. In dai ka samu wata damuwa ko wani bakin ciki ya same ka, manzo Allah ya ce sai ka karanta wannan addu'a. Addu'ar wannan ce idan karanta ta, tabbas Allah zai gushe maka wannan baki ciki naka da damuwarka, kuma bayan ya gushe maka bakin cikin da damuwa, zai canza maka kambacin bakin cikin, ya baka buɗi, ya yaye maka, ya baka alheri kambacin damuwa. Sai suka ce, ya Rasulallah, wannan addu'a kenan za mu koye ta? Ya ce ba ma ce ya ma kamata ga duk wanda ya ji wannan addu'a ya koya don ya yi. Ga lafazin addu'ar, zan maimaita ta iya ga masu ji ko mutum yana sanan karatun sai insha Allah zan maimaita addu'ar. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukmuka, adalun fiya qada'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Bakin ta nan kuran. Abin da ke ma'anar addu'ar, ka ce, ya Allah, ni bawanka ne, dan bawanka ne, dan baiwarka ne, ƙoƙo kenan kina ci kenan, ƙoƙo kenan, ma'ana duka na a hannunka nake, hin da kai da ni, hukumcinka mai tabbata ne kaina, kai Allah mai adalci cikin hukumcinka. Ya Allah, ina roƙonka da dukkan wani suna naka da ka ambaci kanka ko ka karantar da wani, ka san da shi wani cikin halittarka, ko ka sabkar da sunan da ka sabkar da shi a cikin wani littafinka, ko sunan da ka keɓance kanka da sanin shi baka gaya ma kowa ba a cikin ilimin gaibu. Allah, ina roƙonka ka sanya Ƙur'ani ya zamanto warakar zuciyata, ya zamanto hasken ƙirjina, ka yaye mun baƙin ciki da damuwa ta Allah. Wannan addu'a annabi ce a koye ta dan a riƙa yi a lokacin damuwa. Za ka iya yin ta a cikin sujada ko bayan tayya, tana wa mutum maganin ɗauke damuwa ko baƙin ciki. Allah taimake mu.
Amin. Jazakumullah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.